Gwamnatin tarayya ta saka hannun yarjejeniya da ƙasar Egypt kan inganta tsaro. Ministan yaɗa labarai ya bayyana muhimmancin kafafen yaɗa labarai a cikin al'umma.
An duk inda al'amari ya taso na ai hurɗa ta arziki, China tana goyawa Najeriya baya, Najeriya ma tana goyawa China baya.
Za a ƙaddamar da gina gidaje guda 200 ga masu ƙaramin ƙarfi a jihar Kaduna.
60 hectares ne. Wannan da wannan ɗin za mu samu gidaje kusan 2,500.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da kasancewa a cikin labaran wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar, ga labaran namu. Gwamnatin Najeriya da gwamnatin ƙasar Larabawa ta Egypt sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya don samar da haɗin gwiwa a ɓangaren tsaro. Wakiliyarmu Hadiza Yakuza na da ci gaban rahoton.
An yi bikin sa hannun ne a ma'aikatar tsaro da ke Abuja bayan da tawagar ta kawo wa Najeriya ziyara a ofishin Minista Badaru Abubakar. Babban sakatare a ma'aikatar tsaro Dr. Ibrahim Abubakar Kana shi ya sa hannu a madadin ƙasar Najeriya, sai kuma mataimakin ministan tsaro na ƙasar Egypt Major General Walid Hamuda ya sa hannu a madadin ƙasar Egypt. Dr. Kana ya nuna jin daɗinsa akan dogon lokacin da aka ɗauka na dangantaka mai kyau tsakanin Najeriya da ƙasar Egypt, wanda hakan ya haifar da cin moriya ta ɓangaren musayan bayanai na sirri da horar da jami'an tsaro tsakanin ƙasashen biyu. Tun farko sai da shugaban tawagar, mataimakin ministan tsaro na ƙasar Egypt Major General Walid Hamuda, ya nuna jin daɗin shi akan wannan sa hannun da aka yi. Ya ƙara tabbatar wa Najeriya cewa ƙasarsa za ta tabbatar da yarjejeniyar da aka sa ma hannu a tsakani. Ya ƙara nuna farin cikinsa bisa dangantaka tsakanin ƙasar Egypt da Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Hadiza Yahuza, labaran NTA Hausa.
Kafafen yada labarai na taka muhimmiyar rawa wajen sanya al'umma bisa hanya madaidaiciya da samar da ingantaccen ci gaba ta hanyar musayan al'adu da kuma fasaha. Ministan yada labarai Muhammad Idris ya bayyana haka a lokacin ƙaddamar da sabon shirin kwaɗon baka a tsakanin kafar sadarwa na CMG da kuma NTA. Wakilinmu Ahmad Umar Kudan na da ci gaban rahoton.
Oh, that's beautiful, fantastic. So now going down, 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 that's beautiful.
Wannan ke nuna buɗe wani sabon babi na dangantaka a tsakanin gidan talabijin na NTA da kuma kafar yada labarai ta CMG da ke ƙasar Sin. Tun a shekara ta 2015 kafar yada labarai ta CMG ke gudanar da wasu shirye-shirye a harshen Hausa domin nuna al'adu, zamantakewa, tattalin arziki da kimiyya da fasaha na al'ummar ƙasar Sin. An fara gabatar da shirin kwaɗon baka a tashar NTA Hausa a shekara ta 2023.
Muna so mu inganta irin wannan haɗin gwiwa da ke tsakanin ɓangarori biyu, don haka sai mu ƙaddamar da wannan shiri, wato tsarawa da kuma ɗaukar shirye-shirye tare. Muna so mu gayyaci shahararren masu jagorantar shiri zuwa wajen ƙasar Sin, domin shi ma ya gane na idonsa akan irin cigaban ƙasar Sin da kuma yanayin da ƙasar Sin ke ciki.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris, wanda ya samu wakilcin darakta mai lura da hulɗa da jama'a a ma'aikatan Dr. Suleiman Haruna, ya yi fatan cewa za a faɗaɗa dangantakar domin haɗa sauran wasu yaruka na wannan ƙasa.
Kuma a shekarun da suka gabata mun lura cewa China abokiyar arzikin Najeriya ce. An duk inda al'amari ya taso na ai hurɗa ta arziki, China tana goyawa Najeriya baya, Najeriya ma tana goyawa China baya.
Babban daraktan gidan talabijin na NTA Salihu Abdulhamid Dembos, wanda ya samu wakilcin babban manaja na tashar NTA Hausa Aminu Ishaq Abbas, Ya bayyana yaƙinin cewa alaƙar za ta haifar da ɗa mai ido.
Mu ɗauko al'adu masu kyau da za muke ganin mutane masu iya kwaikwaya, su ma su kawo. In ka dubi gaskiya, ko ana so ko ba a so, ƙasar China ta ci gaba ta ɓangaren fasaha da ƙere-ƙere. Wannan abin zai taimaka ƙwarai da gaske.
Da wannan dangantaka, tashar NTA ta ba da wanda zai kasance cikin masu gabatar da wannan shiri na Kwaɗon Baka.
Ina ba shi tabbaci a matakin farko, sannan a mataki na gaba ina ba wa Director General wa tabbaci da kuma sauran abokan aiki da ita kan tashar baki ɗaya ta NTA a tabbacin cewa insha Allahu zan je zan yi abin da ya kamata na fitar da ita kunya, ta yadda wannan alaƙa ta NTA da CMG za ta ɗore.
Ana sa ran irin wannan dangantaka za ta taimaka wajen samar da aikin yi ga matasa da kuma bunƙasar tattalin arziki. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Kudan, labaran NTA Hausa.
A ƙoƙarin da ake yi na samar da gidaje masu sauƙin kuɗi ga marasa ƙarfi a jihar Kaduna, gwamnatin jihar Kaduna ta yi haɗin gwiwa ga masu ruwa da tsaki a ɓangaren gine-gine, inda za a ƙaddamar da gina gidaje 200 a unguwar shaƙatawa da ke Kamazau. Wakilinmu Muhammad Umar Ajingi ya ba mu rahoton cewa mataimakiyar gwamnan jihar Hajiya Hadiza Balarabe ta jagoranci ƙaddamarwar.
Wannan shi ne fili da gwamnatin jihar Kaduna ta ware a Kamazou Millennium City domin gina wa'innan gidaje da wasu kayayyakin more rayuwa da suka haɗa da hanya, makarantu, asibitoci, haɗa da wato guraren addini.
Wannan da muke tsaye, wannan kaga ƙarami ne, amma akwai wani daga nan zuwa wurin shi kamar mita 575 ta nan gefen, shi 60 hectares ne. Wannan da wannan ɗin za mu samu gidaje kusan 2,500.
A inda take ƙaddamar da gina wa'innan gidaje, mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna Hadiza Balarabe ta bayyana cewa za su ci gaba da samar ma da al'umma wato gidaje, musamman masu ƙaramin ƙarfi, domin tabbatar da cewa an daɗaɗa ma al'ummar jihar Kaduna.
This project aligns with our commitment to improving the lives of our citizens and providing them with the basic amenities they need to thrive.
Ruwa da tsaki sun bayyana cewa irin wannan yunƙuri na samar da gidaje babu ko shakka zai kawo ƙarshen wato rashin gidaje da al'umma ke fama da shi a nan jihar Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
Gwamnatin jihar Kaduna na ci gaba da haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki domin bunƙasa ayyukan rigakafi da inganta walwala da lafiyar yara a faɗin jihar. Mataimakiyar gwamnan jihar Hajiya Hadiza Balarabe ta bayyana haka yayin da aka ƙaddamar da wani taron bita da aka yi domin tantance irin ci gaban da ake samu. Wakilinmu Muhammad Umar Ajingi na da ci gaban labarin.
Masu ruwa da tsaki akan al'amuran da ya shafi kiwon lafiya kenan, haɗa da wanda suke tallafawa irin su gidauniyar Bill and Melinda Gates da na Dangote, suka taru domin tattaunawa da kuma yin waiwayi baya akan yarjejeniya da suka shiga da gwamnatin jihar Kaduna na tallafawa wajen inganta lafiyan al'umma a nan jihar Kaduna, musamman ta hanyoyin samar da wato magunguna da kuma rigakafi da ake ma yara. Mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna da mai martaba Sarkin Zazzau Ahmed Nuhu Bamalli dukkaninsu sun cimma matsaya ɗaya ne na cewa lafiyan al'ummarsu shine ke kan gaba, don haka za su ci gaba da tattaunawa da haɗin gwiwa da dukkanin masu ruwa da tsaki domin tabbatar da cewa an inganta lafiya da kuma kiwon lafiya a nan jihar Kaduna. Irin dai wannan taro sun bayyana cewa za su dinga yin shi akai-akai domin ganin inda aka samu akasi domin a yi gyara. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
Masu kallo, kafin labaran namu ya ci gaba, bari mu karɓi waɗannan saƙonni.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000, da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159.
Sannan za a iya ba da gudunmawar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwarku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yan uwa, ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunƙuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta.
Barkamu da dawowa cikin labaranmu na wannan lokaci da ke zo muku kai tsaye daga gidan talabijin na NTA Hausa. Masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi na ci gaba da bayyana buƙatan ganin an sanarwa al'umma cikakken rahoton kwamitin da ya bincika zargin samun takardun shaidan digiri na bugi daga wasu jami'o'in ƙasar Benin da kuma Togo. Ga ci gaban labarin.
Binciken ƙwaƙwaf a kan ayyukan samar da takardar shaidar digiri na bogi ya kai ga gano kimanin takardun bogi 22,739, wanda daga cikin wannan adadi kimanin 21,634 an gano sun fito ne daga ƙasar Benin, sai kuma 1,105 aka gano su daga ƙasar Togo. Wannan ya biyo bayan bincike da ɗan jarida Umar Audu ya yi. Tun daga wannan lokaci iyaye, ɗalibai da sauran masu ruwa da tsaki na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu a kan batun. Da yake tsokaci akan wannan al'amari, Dr. Adamu Muhammad Wakil, wanda ya kasance magatakarda ne wato rijistara a Jami'ar Eheris da ke Togo, ya bayyana cewa yunƙurin gwamnatin tarayya a kan batun zai taimaka wajen cire bara gurbi a irin wannan makarantu.
Saboda a yayin da aka fito da wannan, mun yi farin ciki a kan cewa o lallai tabbas in dai Allah ya sa aka gano problem ɗin, aka tabbatar da makarantar sun yi wannan abun, abu ne wanda kusan za a cire bara gurbi daga cikinmu, ko da kuwa makarantar da ta yi ba a ƙasar da nake aiki ba ne ba.
Ni ƙasar da nake aiki gefe take daban. So a nan ma ina ta mamakin yadda fitinan wani ya shafe mu. So but amma tunda an ci harkan ilimi ne, kuma we share border with Benin, kuma na taɓa aiki a Benin ɗin ma. So zan yi farin ciki idan na ji an ce an cire wani bara gurbi daga cikin tsarin ilimi na Benin.
Sai dai ya bayyana cewa akwai buƙatar kwamitin ya faɗa wa duniya cewa makarantar ne ke da laifi ko kuwa akwai lauje cikin naɗi.
Ina aka kwana? Wa ke da laifi? Oh, makarantar ne ta bashi wannan kwalin digiri ɗin kaga? Ya aka kuka bashi? Da waye da waye kuka conniving? So da idan ka lura da harkan sai da digiri ko kwalin digiri, samun fake digiri ko wannan abu ne kusan gama gari a duniya gaba ɗaya. Nigeria is not the exception. Jaridu sun ɗauki labaran Lagos State University da suka yi. Kwana-kwanan nan ba a sati 2 ba jarida ta ɗauki University of Calabar, yanda su ma aka kama su da wannan laifuffukan sai da kwalin digiri. Kuma a yayin da aka yi haka, bincike ne zai sa a gane cewa ok, lallai daga makarantar ne wannan kwalin ya fito, ko kuma a wani ne yake aiki da makarantar yake buga musu jabu ko wani abu makamancin haka.
Masanin ilimin ya bayyana buƙatar gano cikakken dalilin da ya haifar da wannan al'amari domin ƙoƙarin ganin an magance matsalar baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da wata cibiya na horas da matasa sana'o'i daban-daban, wanda hakan zai taimaka masu don ganin sun samu abun yi. Wakilinmu Umar Ajingi ya ba mu rahoton cewa wannan shirin haɗin gwiwa ce tare da hukumar kula da ilimi da fasaha domin rage rashin aikin yi a cikin matasa.
Wayannan mambobi da gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar za su dinga zama domin tattaunawa akan hanyoyin da za a bi da kuma dabaru na ɓullo da hanyoyin samun ma matasa sana'o'i.
The Council has the following terms of reference. 1.
Za su mai da hankali ne dai akan wato amfani da guraren sana'a da gwamnatin jihar Kaduna take ginawa domin tabbatar da cewa an samar ma matasa da ke faɗin wannan jiha sana'ar yi. Gwamna Uba Sani ya bayyana cewa gwamnatinsa kullum burinta shine ta tallafa wa matasa domin samun sana'o'in dogaro da kansu.
We shall work out collaborative arrangements between the remodeled Panteka Market and the Vocational and Technology Skill Acquisition Centers.
A yanda ya bayyana cewa jihar Kaduna tana da tarihin gaske wajen sana'o'in hannu, musamman da Allah ya bata kasuwanni irin su Fanteka. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
Mazauna unguwar Cikaji da ke ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria a jihar Kaduna har yanzu suna ƙididdige asarar da suka yi sakamakon ambaliyar ruwa, inda aka yi asarar dukiya na miliyoyin naira tare da rushewar gidaje. Wakilinmu Muhammad Awal na da ci gaban labarin.
Waɗannan su ne gidajen da ambaliyan ya fi shafa. Ambaliyan ya malale gidajen da suke kusa da babban hanyar ruwa a yankin Cikaji da Dogarawa a ƙaramar hukumar Sabon Garin jihar Kaduna, wanda mutane da yawa suka rasa matsugunansu. Hakan kuma ambaliyan ya ci wani sashi na makarantar firamare da ke a unguwar na Cikaji. Muhammad Gafai Katsina, ɗan shekaru 62 da yara bakwai, wanda ambaliyan ya masa ɓanna tare da sauran waɗanda suka yi asara a sakamakon ambaliyan, sun buƙaci ɗauki ga masu ruwa da tsaki.
Tunanin cewar a shekarun baya gwamnati ta taɓa aikowa aka bi kogin nan tun daga farkon sa har ƙarshen sa har can inda ya kai cikin babban kogin. Muna tunanin a lokacin za a zo a yi wani abu ne, to ba dai abin da ya wakana. Saboda haka muna kira ga gwamnati abin ya shafa ƙaramar hukuma, gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya. Lallai a kawo mana ɗauki a nan domin mun yi asarar dukiyoyi na kimanin na aƙalla ba zai gaza miliyan 500 zuwa biliyan 1 ba. Rayuka dai akwai wanda suka ji ciwo da yawa, amma mu muka ringa hiddo mutane daga cikin gidajensu saboda ruwa ya cika hanyoyin ba inda za su fita. Wani abu akwai buƙatar kawo ɗauki. Yanzu haka duk wanda ka san ya aje kayan abinci da wani abu da ya shafa a area nan wanda da yake gidaje suke cikin kogin nan, ba wanda ya samu komai, ya lalace.
Don wallahi jiya mun firgita sosai saboda wannan ambaliyan ruwan da aka yi mana, ba mu taɓa ga irin shi ba. Gidajen mutane sun rushe da dama. Muna kira ga gwamnati ta tallafa mana, ta kawo mana ɗauki, ta taimake mu kan wannan ibtila'in da ya same mu.
Tuni hukumar wayar da kan jama'a a ƙaramar hukumar suka zagaya Domin ganin irin asaran da aka yi tare da yin kira ga mazauna yankin wajen kasancewa cikin shirin ko-ta-kwana tare da ƙaurace ma yankin domin guje ma aukuwan hakan a gaba. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
Masu kallo, duka-duka na muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Suna na Murdiya Umar.